Da ake ba jihohi, abubuwa sun canza akan yadda ake so. To wannan yana cikin abubuwa da duba, kuma zama da muke da wasu dattawa da shugabannin ma'aikatu ƙasa masu ƙasar tarayya ma sun sa masa albarka. Kuma muka zo mu gabatar ma ainihin majalisar jiha don su duba aikin da muka yi, kuma sai su gyara dokokinsu, saboda a yadda muke tsara wannan tsari na sabon albashi ya kamata ya fara daga 1 ga watan January 2023. So duk abin da aka yi za a yi backdating ya affecting wannan. So abin da ya saura, idan kuka gama gyara aka maido mana shi shugaban ƙasa ya sa hannu, it will become effective as yadda aka buƙata. To wannan shine dai magana da mun kai a taƙaice, kuma na zo yanzu formally zan gabatar ma shi speaker takardun nan da mun kai gyara don su duba kuma su yi abin da ya dace don dai a samu ci gaba da yake so. Kamar yadda kuka sani, akwai waɗanda muka ba muhimmanci, musamman tsarin masu shari'a, alƙalanmu. In ka duba, babu wanda yake da ƙarancin albashi da ya kai su a tsarin constitution na Najeriya. Saboda haka mun yi musu creating wasu damammaki, kamar ƙara musu a developmental assistant kamar yadda 'yan majalisa suke da SA, da kuma wanda ya daɗe ya fice shekara 5 yana aikin alƙalanci shi ma ɗan masa, da kuma restricted force life, rayuwar neman tsaro, wanda saboda aikin da suke ba lallai su iya cuɗanya da kowa kamar yadda kai kake yi ba, saboda ganin cewa ka a yi influence decision. Wannan ya ba da, in fact nasu ya sa mu aka duba tsarin albashin don dai a ƙara inganta albashinsu da rayuwarsu, don dai a samu ci gaba da ake so, kuma ka a samu dama na ana influence ɗinsu ko ta hanyar rashawa ko wani wata dama da shi mabukaci yake nema da su. Wannan shi ne bayani a taƙaice da muka zo da shi, kuma insha Allah yanzu zan gabatar ma da shi honorable speaker da ainihin takardu da mun karwaito da saboda su kama aikin su kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada. Muna godiya, Mr. Speaker. Thank you very much. In muka yi abin nan, shi Bashir yana iya ƙarin bayani.
Mun saurari cikakken bayani da shi mai girma shugaban wannan hukuma mai kula da tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasa, wato Dr. Abubakar Sadiq Gusau, ya gabatar. Kafin mu gabatar da abin magana gare ka, Mr. Speaker, bisa izinin ka akwai biyu daga cikin wakilan wannan majalisa mai albarka da suka shigo a daidai wannan lokaci. Za a ba su dama ɗaya ne ko za a ba shi dama ya gabatar da kanshi.
Dan masanin kuma ga shi ya zo jini kuma sai ta jihar Zamfara.
A wannan mai girma Speaker, Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, zan sake gabatar da abin magana ga Dr. Abubakar Sadiq Gusau, shugaban wannan hukuma, don ya gabatar da wannan kundi da ke gaban shi.
Assalamu alaikum. Right Honorable Speaker, tare da ni shine sabon tsari na albashi na wanda ya shahi a zaɓaɓɓun 'yan siyasa da kuma hukumar shari'a ta ƙasa baki ɗaya, don a duba kuma a gudanar da aiki yadda tsarin kundin mulki na ƙasa ya tanada. Bismillah. Akwai acknowledgement zai sa hannu.
Kamar yadda aka ba da dama shi shugaban wannan hukuma, akwai ɗan ƙarin haske da Malam Bashir zai gabatar kafin mu gabatar da abin magana ga Right Honorable domin ya gabatar da jawabinsa. Malam Bashir.
Zamfara a ma'aikatar tattarawa da rarraba arzikin ƙasa ya bayani. Wannan tahiya tahiya ce ta musamman kan albashin Zababbun 'yan siyasa da kuma manyan alkalai. Kuma kamar yadda Federal Commissioner ya faɗi, tun 2007 da an ka yi wannan doka ba a sake gyara ta ba sai yanzu. Ita wannan dokar, kamar yadda Federal Commissioner ya faɗi, an kawo ta gare ku nan House, za ku diba ta, za ku gyara waccan tsohuwar doka wadda an kai 2007, wadda tun sannan da ita aka biyan ku haƙoƙanku, ku adopting wannan sabon aiki da wanda ma'aikatar ta yi. Kamar yadda ya ƙara cikin bayaninsa cewa alƙalai dai an kai considering aka ƙara musu wasu allowances, amma ku da su gwamna da sauran allowances ɗin na nan. Amma in kun diba za ku ga bayanai da ita wannan hukuma ta mu tassa game da wayannan abubuwa. Dama in an ce an yi review salary, ba dole na ƙara shi na za a yi ba. An ce review, ana iya ƙara shi kuma ana iya rage shi. So ku za ku diba, za ku ga aikin da hukumar mu ta yi, sannan za ku canza waccan tsohuwar doka, sai ku adopting wannan sabuwar dokar. Kuma commission ta diba abubuwa da yawa, kamar yadda shi shugaban jama'a faɗi, waɗanda in Allah ya yarda da ita wannan gwamnati sabuwar ta shigo na jaye tallafin mai, kuɗin za su dawo cikin federation account. Kuɗin da kuka ji ana zuwa ana raba wata-wata, wayanda za a raba a ba jiha, a ba local government. So in Allah ya yarda da wannan cigaban da aka samu, muna fatan gwamnati za ta iya cika duka waɗannan abubuwa da ke cikin wannan sabon rahoton albashi da aka kawo nawa. Kuma commission ta yi shi da kyakkyawan fata na cewa yanzu za ku ba da ba dukkan abin nan cikakken gudunmuwarku da wannan ayyukan ofis ɗinku, wanda zai ba ku natsuwa ku yi ayyukan ku yadda sun kamata. Kamar su alƙalai kuma a zai kare su daga wani ya zo ya influence ɗinsu da wani abu. Suna da abubuwan su da suka buƙata duka wayanda za su yi aikin su yadda ya kamata. To shi a babban makasudin wannan tahiya tamu da kuma wannan rahoton da aka kawo.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا الكريم. Amma ba da imana masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani, waɗannan baƙi da dukkan su ɗaya bayan ɗaya kowa ya tashi ya introduce ɗin kanshi gare mu a members wanda suke a nan, wanda yake kuma kowa ya sani report ne da suka kawo na canji ko kuma wasu tsare-tsare da aka samu a kan albashi da ake biyan ma'aikata, wanda yake daga cikin bayanansu sun buƙaci mu bi wannan report ɗin, mu zauna, sannan kuma mu diba yadda a yi adopting nashi domin a ci gaba da amfani da shi a cikin ƙanƙanin lokaci. Da haka bai buƙatar wani dogon bayani tun da shi kwamishina da kuma babanmu ya yi bayani clearly, kowa ya understand akan abin da yake nufi. Ne kawai abin da za mu ce a nan, muna jinjina musu akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi, sannan kuma muna masu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gidajensu lafiya. Idan akwai wani report da za su suke buƙata, za su samu insha Allah immediately after mun Mun ga wannan report nasu mu diba mu gani insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Right Honorable Bilyamin Ismail Moriki, a daidai lokacin da ya karɓi baƙuncin wannan hukuma mai albarka. Kuma da yake kusan na yi exhausting komai, zan yi amfani da wannan dama gabatar da abin magana ga Honorable Haliru Abdullahi Kuturu domin ya rufe mana wannan da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum. Kafin mu ci gaba da addu'a, ina son ɗauki wannan dama in gabatar da godiyarmu ga waɗannan manyan baƙi da suka halarci. Haƙiƙanin gaskiya, kun zo mana da albishir mai kyawu, kuma mun ji daɗin bayanan da kuka yi. Insha Allahu, kamar wadda shi kakakin majalisa ya bayani cewa za a zauna a yi duba aikin nan da kuka zo da shi. Insha Allahu, a ƙara nanata ƙudurinmu na zauna mu duba waɗannan bayanai da aka yi kuma a gabatar da su. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, shi ba mu alheri da muke ciki. To, kamar yadda ce a yi salati. Allah shi tabbatar mana da alkhairi. Allah shi sa mu gama lafiya. Allah shi ba jihar mu zama lafiya. Shi ƙara mana yalwar arziki. Allah shi taimake mu da taimakon su. Shi ba gwamnatin mu nasara, shi ba mu nasara baki ɗaya. A cika da Fatiha.
بسم الله الرحمن
الرحيم. يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.